Wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau a cikin wannan shiri namu za mu duba magana akan riƙo da amana. Ganin yadda harka amana ta ƙaranci a wannan zamani, a wannan lokaci da muke ciki, kuma dama yana daga cikin alamomin tashin alkiyama ɗauke amana ko ƙarancin amana ko rasa masu amana, ko kuma wato a ɗauki mai amana mara amana, a ɗauki mara amana mai amana. Duka waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da mahimmancin amana. To a wannan shiri namu na yau za mu duba mu ga bayani dangane ga mahimmancin amana. Akwai ayoyi a cikin Alkur'ani kusan guda 16 da suka zo da magana akan amana, kuma an tantance hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, an samu hadisai kusan guda 30 waɗanda suka zo da bayani akan mahimmancin amana, da kuma wannan hali na amana yana cikin hali masu kyau da ya kamata a ce ba a rasa shi a cikin al'umma ba. Sannan akwai ko bayani da aka samu daga sahabbai daban-daban, har an samu kamar guda 10 waɗanda suke nuna mahimmancin tsayar da amana da kuma riko da amana da kuma inda amana take shiga a cikin rayuwar mutane. Akwai gurare da yawa da amana take shiga, kamar yadda ya zo a cikin al-akhlaqul islamiyya wa ususuha, cewa addini shine na farko mutum ya zama ya riƙe addininsa da amana. Wannan musulunci da Allah ya saukan mana addini ne na amana. Ya kamata mu karɓe shi da amana, mu yi shi da amana, mu riƙe shi da amana, mu kuma yaɗa shi da amana. Amana ce da Allah zai tambayi mutum a kai, ya riƙe wannan amana ko ya tozarta ta. Sannan amana tana shiga cikin mutuncin mutane. Duk wanda iya yadda da kai, yake hulɗa da kai, yake mu'amala da kai, ya saki jiki da kai, to mutuncinsa a gurinka amana ne. Ka je ka ci mutuncinsa ko ka ɓata shi ko ka yi masa sharri ko ka yi masa ƙage ko ka ɗauki labaransa na sirrinsa ka je ka yaɗa, to wannan duk yana cikin cin amana ta ɓangaren mutuncin mutane. Sannan na uku, akwai amana a cikin dukiyoyi. Duk wanda ya ɗauki dukiya ya baka, sawa'un baka yayi rance ko ajiya ko aro ko kasuwanci kuke ko rance ko aike, duka wannan amana ce. So ya kamata, kuma dama an ce amana tana bayyana idan hulɗar dukiya ta haɗa ka da mutum ko kuɗi ta haɗa ka da mutum. Wani ba shi da haƙuri, ba shi da juriya, zai biya wa son zuciyarsa lokacin da ya ga dukiyar mutane a hannunsa, sai ka ga cin amana ya shigo. Wani ɗan kasuwa ya kira ni jiya yake cewa wani ya ɗauke shi aiki a matsayin zai zauna masa a kanti, kuma ya zauna kusan shekara 3 kenan, amma ba a rubuta wata yarjejeniya akan nawa ne shi za a biya shi ba. An saka miliyan 3 a cikin kantin aka fara kasuwanci da shi. Duk sanda aka samu riba sai ubangidan ya zo ya karɓe ribar. Ko bayan nan sai ya ce wai a yi adashi, a dinga ware 3,000 kullum ana yin adashi wa kantin. Sannan kuma shi zai dinga ɗaukan 1,000 ne kullum, shi kuma mai kantin za a dinga ɗaukan masa 3,000 ana aje masa. Sannan kuma duk ribar da aka samu sai ya zo ya karɓe. Na ce to kafin ku fara kun yi wata yarjejeniya a rubuce cewa zai saka maka kaza a cikin kanti, sannan za ka juya waɗannan kuɗi, in an samu riba ga naka ga nasa. Wannan shi ake kira ƙidara ko mudaraba. Mutum ya ɗauki dukiya ya baka ko ya sa ka a kanti. Na ce kaga wani rannan ya bugo min yana cewa sun yi hulɗa da wani inyamuri, wani Ibo, kuma ya ji daɗin hulɗa da Iban. Domin da Iban ya buɗe masa kanti sai ya ce to kaga na saka maka miliyan 5 a kantin nan. Suka yi lissafi miliyan 5 cir. Ya ce to zuwa shekara 5 idan ka samu miliyan 15, to sai mu raba, ni in ɗauki miliyan 8, kai ka ɗauki miliyan 7, kuma ƙarshe kantin zai zama naka. In ka cinye, ka cinye nawa, ka cinye naka, ka yi asara na yi. In ka tsaya ka kula, to ka ga ribar dai ta.
Taka ce, tawa ce, kuma ƙarshe kai ma za ka iya samun arzikin da za ka buɗe kantin kanka. Yace domin mu a tsarin kasuwancinmu ana alfahari da yara nawa ka yaye, ba yara nawa ka karya ba. Mutum yana alfahari ne ya ce kantuna 100 da kake gani duk asali yara na ne na yaye su. To sai na ce masa, amma ka ga mu mutanenmu Hausawa Musulmi ba sa irin wannan tsarin. Sai ka ɗauko mutum ka saka shi a kan dukiyarka, baka gaya masa nawa ne nasa ba, baka gaya masa nawa ne naka ba, wata ma baka saka masa, baka gaya masa nawa ka zuba masa ba. To ƙarshe dole sai wani ya ci amanar wani. Ko shi yaron in ya ga cewa yana ta wahala, yana tara kuɗi, yana lissafi, baka biyansa, ya shiga ha'inci yana ɗiba, ko kai ka cuce shi a ƙarshe ko shi ya cuce ka, saboda ba a yi lissafi ba, ba a gaya wa kowa haƙƙinsa ba. Yanzu yana ɗaukan 1,000 a shekara 300 ya ɗauka da wani abu, kai kuma ana ɗaukan maka 3,000 uku a shekara, ɗaukan maka miliyan 1 da wani abu. To kaga ashe kenan wato rashin lissafi da rashin tafiya akan tsari shi yake kawo cin amana, ko daga mai gidan ko daga yaron. Sannan ɓangare na huɗu da amana take shiga shine ɓangaren jikuna mutane da lafiyoyinsu. Wannan ya shafi harka kamar likitoci da masu binciken lafiyar mutane. Amana ne kayi wa mutum test kaga yana da HIV, ko kai masa test kaga yana da wani ciwo ko wata larura wanda ba wanda ya san wannan larurar. To likitan nan amana ne, ko wannan ma'aikacin lafiyan ba zai je yana gaya mutane cewa kai wani fa da ne masa test na same shi da larura iri kaza. Wannan abin amana ne ka ba shi result ɗinsa, ka ja bakinka kai shiru. Ba haƙƙinka ba ne kuma ka zo kana faɗar binciken da kai na lafiya a kan wato haƙƙin wani. Haka nan wanda suke aiki a bankuna, su ma akwai masu gulma. Sun leƙa akawun ɗin wani sun ga kuɗi, sai su ta faɗa, kai wane fa wallahi yana da kuɗi, na leƙa akawun ɗinsa. Wace ka leƙa masa akawun? Ka leƙa masa akawun kuma ka zo kana ba mutane labari cewa ga kuɗin da yake da shi. To wannan duk cin amana ne. Sannan akwai amana a rayukan mutane. Rayukan mutane amana ne. Wani kai ya kashe wani, wani kai ya nakasta wani, wani kada ya tozarta wani. Jami'an tsaro da ake ba su bindigogi, a ba su motoci, a ba su uniform domin su tsare rayukan 'yan ƙasa, to dukkan amana ne a gare su. Bai kamata su dinga tangala fifi da rayukan mutane da ɗigirgire da rayukan jama'a ba. Ya kamata a ce jami'an tsaro wanda aka baka bindiga mai lasin, ya kamata ka iya sarrafa ta. Kullum ana samun yadda wasu jami'an tsaro suke cin mutuncin 'yan ƙasa, su sa su shiga kwata, sa su yi birgima saboda kawai sun yi musu wani abu ba daidai ba. Ko kwanan nan na ga an buga kafafen yaɗa labarai wani jami'in soja da ya ma wata ma'aikaciyar lafiya dukan tsiya, da kuma wata da aka sa wata ta birgima a cikin kwata. Ku da aka ce ku je ku kori 'yan ta'adda, kuma ku zo ku sa mutanen gari suna birgima. Ga waɗanda ya kamata ku je ku sa su su yi birgima can, sai ku zo kuna sa sibiliyan birgima. To irin waɗannan wasu daga cikin jami'an tsaro suna cin mutuncin jama'a, ko in suka taho su dinga dukan mutane da bulala, suna lalata musu motoci, mutane suna Allah ya isa. To wannan Allah ya isa fa sai ta hana cin nasara a cikin harkar tsaron da ake nema. Domin ku da kuke so a yi muku addu'a a soku, a kuma goyi bayan ku, a yi muku addu'a duk inda aka ga wani mugu a gaya muku, to wannan amana ne. Hakanan wasu sukan ji tsoron bayar da information ga wasu jami'an tsaro domin ba amana. Sai ka zo ka faɗi wani ɗan ta'adda. Yanzu akwai wani da yake da makoci ɗan ta'adda, ya ga ana shiga da makamai gidan ɗan ta'addan da daddare, sai wa jami'an tsaro waya ya gaya musu. Da safe suka haɗu, ɗan ta'addan ya ce, ya kai mun haka? Ai waɗanda ka gaya sun gaya mun, wannan harkar ba ruwanka, kar ka ƙara shiga haka. Ya yi tsuru-tsuru da shi. Kai kana ga ka tona ɗan ta'adda, ashe ɗan ta'addan wani yana da alaƙa da wasu lalatattu daga cikin jami'an tsaron da in ka ba da information a kansa kafin dare ya sani. To fa kai hankali, maƙocinka ya ba da labari. Kullum ina faɗa cewa mutanen kirki ya kamata su dinga shiga harkar tsaro, ba mutanen banza ba. A daina barin yanzu da yaro yana shan giya a unguwa, ko yana daba, ko yana kashe-kashe, ko yana, sai a ce ko da aikin sojan nan a nema masa mana, ko da ɗan sandan nan ya shiga mana. To za a zama cewa sai lalataccen unguwanmu, sai mara aikin yi, sai ɗan daba, sai mafaɗaci, sai mara tarbiyya, Su za mu dinga cewa an ba mu fom ɗin jami'an tsaro su muke bawa. To lalle za mu zo mu dinga ganin abin takaici ta wannan ɓangare da rashin amana. Hakanan gurare daga cikin da amana take shiga akwai wato ilimin muka. Shi ilimi, koyan ilimin amana ne, koyar da ilimin ma amana ne. Amma yanzu in muka duba yadda harkar cin amana ta yawa a cikin harkar jarabawa, tun daga WAEC, NECO har zuwa JAMB da abin nan ɗin da ake nema domin shiga jami'o'i, da kuma cikin jami'o'in da yadda ake ɗiban maki a ba wasu, kai har ma yanzu ta kai project ma da mutum zai yi na neman digiri na farko ko na biyu ko na uku, sai ka ga wani rubuta masa ake yi, kuma a karanta masa, kuma a bashi dama ya je ya gabatar a matsayin aikinsa ne, tare da cewa wani ne ya rubuta masa. Dan da yawa suna bugo waya su mun tambaya, malam wani ya bani na rubuta masa project ɗinsa na PhD, ni zan rubuta in bashi ya je ya karanta, me hukuncin wannan? Ce haramun ne. Ya za ka ɗauki amana ilimi, mutum bai da ƙwarewa a fanni, a ce ilimi haka ya kai lalacewar da za a dinga ba mutane shaida ta ƙarya, ko ana ba su ilimi na ƙarya, ko abin da ba su cancanta ba a ba su. Hatta kai yanzu wannan abin ya shiga cikin shaidodi da ake taba mutane digirin girmamawa, sai mutum ya je ya siya duk na cuwa-cuwa, abin da mutum bai cancanta ba sai ya je ya siya. Takardu da ake bawa na an wa mutum ƙarin girma, ko an masa promotion, ko an wanke shi, ko an yi kaza, duk sai kaga takardu ne duk na siyarwa, duk na tijara ne. Irin waɗannan ya zubar da martaba ilimi a wasu gurare, wasu jami'o'in ma dan ka zo da shaida irin tasu ta ilimi ba ma za a karɓa ba, saboda kawai shirme ne, an san wannan abin ba abu ne na ilimi da aka tsaya aka yi karatu na gaskiya ba. To wani abin ya faɗo ma har ɓangaren malaman islamiyya. Yanzu ya zo a ce za a yi sauka, yara 20 sun sauka, sai ka buɗe wa yarinya fa kubukibu fiha hum wal gawun ta kasa karanta, kuma wai ta sauka. To wamtazul yawma ayyuhal mujrimun ta kasa karanta kuma ta sauka. An taɓa kama mana wata yarinya wai saukar ta huɗu, aka bubuɗa mata gurare shida alkur'ani ba inda ta iya karanta, amma an kai ta wata makarantu ta yi sauka huɗu. Da su ma ustazan da ya sayyidin suka gano cewa ana karɓar kuɗi ne a wajen biki, sai kawai su azazzama yara ba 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 ba, a yi zuƙu, a yi maza a sauka, sai a ce za a haɗa sauka alkur'ani, yara 100 sun sauka, 100, sai ka ji ana yara 100 sun sauke. Amma in ka duba sai ka tarar a cikin 100n nan wato babu ɗaya da ya iya karatun ƙur'ani. To kaga wannan cuwa-cuwa. Har kuma yanzu an fara naɗa gwani, shi ma gwanin na cuwa-cuwa, irin wanda ake wancan na wato martabatu sharaf da ake bawa mutum digirin girmama, su ma yanzu an fara gwani fa sai wanda ya fa ƙware alƙur'ani sosai, amma har bikin naɗa gwanaye ake yi, da wanda suka cancanta da wanda ba su cancanta ba. Yanzu kawai ranar sai ga wani mutum kawai ɗan kasuwa, wai an naɗa shi gwani a wata makaranta. Ba iya ƙur'ani ba, ko fatiha watakila ba zai iya karanta daidai ba, amma an masa naɗin gwani. To kun ga alƙiyama ta kusa tashi, ilimin muka sun taɓarɓare, sun lalace. Harkar jami'o'i, harkar ɗalibai, harkar jarabawa, harkar har akwai magunan da zaka ce ai nan gurin ba a faɗuwa, in dai ka shiga nan ba a faɗuwa, duk makin da kake so za a baka. Akwai wanda aka ce wa 'ya'yansa kawai ka biya kaza, nawa kake so a baka, maki nawa kake so a basu. Masu private school an fi fito da abubuwa da yawa na cuwa-cuwa. Sai a ce hajiya ki je ki zuga mijinki ya kawo ‘ya'yanki makarantanmu, za mu cire miki kuɗin mutum ɗaya. Sai ka ga uwa ta ce ai an samu wata makaranta best school in Kano ko in Nigeria, nan za ka yi ɗana, nan ku cire mata kuɗin ɗaya kawai za a yi. Headmaster zai kawo littafi makaranta ko principal ya ce to wannan kai vice ka cewa yara waɗannan za a sai da shi 300. Sai vice je samu malamai ce kai ku cewa yara wannan littafin 400, su kai wa iyayensu. Sai su ba malamai. Aka ba malamai aji su ɗaga kai 500, kowa ya kai gida ya ce 500. In aka ba yara su kai gida su ce 600, an ce wannan littafin 600. Ita kuma uwa sai ta riƙe, uba na zuwa ta ce 1000. A'a, shike na uba ya Allah isa ya ba da 1000, ta yanki 400nta, yarinya ta yanki ɗarinta, haka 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 kai 300 shine kuɗin littafin. To wannan ai dole cuwa-cuwa za ta shiga. Kaga ana yi ma yara abubuwan da za su ji daɗi ko da ba ilimi, An zaƙaƙa wasu abubuwa na ɗaukan hankali waɗanda suke da kurakurai a ciki. To duk waɗannan abubuwa, akwai ma waɗanda suka ce wai za a haddace Ƙur'ani a wai wata 2. Na ce a'a, mu abin da muke so su koya musu chemistry da biology da physics da English da maths a wata 2 in sun isa. A shikenan, Ƙur'ani kawai shi za a ce za a iya a wata 2? Wannan ai daga ji ka san cuwa-cuwa ce. Cuwa-cuwa Ƙur'ani a ce za a gama shi a wata 2, izo 60, aya 6,036, sura 114, kuma ya zauna. Ko lokacin da aka fara gwada wannan tsarin a Saudiya, ai bai nasara ba. Yaran da aka ɗauka aka zuzuta gagagagagaga, aka ce sun haddace, bayan sati wani dokta yake cewa ya je gida ya bi yaran duk ba haddar, so da an yi ta da gaggawa da gaggawa. So Qur'ani ana so ya zauna ne a cikin zuciyar mutane. Ko za a yi makomai cuwa-cuwa, akwai ilimin mukan da in aka yi musu cuwa-cuwa mun shiga uku. Ilimin likitanci, idan ana ba waɗanda ba ƙwararru ba lasin suna buɗe asibiti, ko ana ba su lasin na ƙwarewa, za su yi ta kashe mu a asibiti. Wallahi za a yi ta kashe mu a asibiti. Idan ana ba da lasin ba ga ƙwararru ba na injiniyoyi, za su yi ta mana gada da gidaje masu rushewa, za su yi ta mana tituna lalatattu. Idan ana bayar da wato lasin da ba na ƙwarewa ba ga masu tuƙin jirgin sama, za su yi ta rikito da mu. Za mu ta hawa jirgi muna rikitowa saboda babu ƙwararru kuma an ba su shaida ta ƙarya. In ana ba da shaida ta ƙarya, hatta ga ilimin nan da muke koyawa na addinin Musulunci, idan ba a tsaya an yi shi da kyau ba, ɓarnar da malamai za su yi musu fahimci addini ba, wato ɓarnar ba ƙarama ba ce. To haka kowane fanni ma, idan ba a samu ƙwarewa ba, aka saka cuwa-cuwa, aka saka ƙarya, aka saka ha'inci, aka saka zamba, aka dinga ba da shaida ƙwarewa ga waɗanda ba su ƙware ba. Yanzu akwai wani ɗan kilif na bidiyo da na gani a wata ƙasa suka yi shi, wanda za ka ga sun ce ƙissa ta faru ne, haƙiƙanin ƙissa ce ta faru, sai aka ɗan yi kilif ɗin drama a kai, cewa wani yaro ne ɗan mai arziki kuma yana karatun medicine. So da haka aka zo aka dinga ba professors kuɗi, aka dinga sa masa maki, baya ƙoƙari sai shan koken, sai rashin zuwa makaranta, amma ba a kada shi. Har ya zo jarabawar ƙarshe, aka zo da daloli a cikin envelope aka miƙa wa supervisor da zai yake duba jarabawansu, ya zo ya sa masa maki ya wuce. To sai aka ba shi shaida ƙwarewa, ya tafi asibiti ya je ya kama mutane operation. To dama an ce ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, wanda zai gina ramin mugunta ya gina shi gajere, wata ran shi zai faɗa. Wannan profesan sai matarsa ta samu matsala, aka kai ta asibiti. Ashe asibitin wannan yaron ne da shi ya bashi pass ya wuce da shaida ta rashin ƙwarewa. Aka shiga ɗakin operation da wannan mata, wannan likita da ba ƙwararre ba ya zo ya yanyanka ta kawai, tunda ma magana operation ba ƙwarewa, ta mutu. An fito da gawarta, shi kuma ana gaya masa ya mataka ta mutu a operation room. An fito da ita, yana takaici, yana kuka. Ɗaga idan nan da zai sai suka ido huɗu da ɗalibin nan da ya bawa shaida ƙwarewa ko bai ƙware ba. Sai ya tuno, ai wannan ɗalibin shine wanda muka karɓi kuɗi a wajen mahaifinsa, muka an kashe masa mata, ya yanka masa mata. Sai aka nuna cewa waɗanda duk suke wato bayar da shaida ta ƙwarewa ga waɗanda ba ƙwararru ba, suke cin amanar ƙasa, suke cin amanar al'umma, to musifar su ma za ta iya komawa kansu, musifa za ta iya komawa kansu, bala'in zai iya komawa kansu. Wannan shine wato abin da suka shuka kuma za su girma. Da haka ilimi amana ne wajen ɗaukansa da wajen koyar da shi. Kuma duk irin barazanar da za a wa mutum, kada ya kuskura a ɗaga ƙafa a kan harkar ilimi a dinga ba da shi ba daidai ba. Hakanan wilaya, wato abin da ya shafi shugabanci. Shugabancin nan hawa-hawa ne. Akwai shugabanci na sarakunan gargajiya, tun daga kan mai unguwa, dakaci, hakimi, har zuwa sarki, har zuwa sarki na ƙasa baki ɗaya. Hakanan in ɓangaren siyasa ne, tun daga kansiloli zuwa ciyamomi zuwa 'yan majalisar jiha da na tarayya da sanatoci da gwamnoni da shugaban ƙasa da kabinet ɗinsa. Duka waɗanda aka bashi wani ofis, to amana aka bashi. Haka ɓangaren malamai, Tun daga malaman kamsu salawati masu gabatar da salloli da kamsu salawati da limaman juma'a da masu wa'azi da masu karantarwa da masu program a rediyo da masu huɗubobi da masu wa'azi. Wannan wa'azin da muke shi ma amana ne. Ya kamata ka fito ka faɗi abu yadda yake, yadda ka gan shi a rubuce, babu son zuciya, ba tsoro, ba kwaɗayi, ba tsoro. Shi tsoro shi zai sa ka ƙi faɗar gaskiya, haka kwaɗayi shi ma zai sa mutum ya ƙi faɗar gaskiya. Kana kwaɗayin za a baka wani abu ko kana tsoron za a yi maka wani abu. Waɗannan abubuwan guda biyu kuma ba hikima, wata ran ba hikima kuma. Cikin wa'azin akwai hikima, akwai ilimi, cikakken ilimi, akwai hikima, akwai amana, duk a cikin ɗaukan ilimi da kuma ba da ilimi. To haka nan wanda za a yi masa wasiya, a ce wani ya ce to in na rasu a ɗauki kaza a cikin dukiyata a sarrafa shi cikin kaza. To wannan abin amana ne. Yanzu kusan mutane ba sa wasiya. Da yin sa ba a wasiya, ba a kawo mutuwa kusa ne. Kowa gani yake zai shekara 1000 annabi dada, gani yake kawai ba ma mutuwa zai ba. To sai a saki jiki mutum. Kuma yanzu 'ya'yanmu na irin wannan zamanin, in ma ka bar musu dukiya, da wuya su ware wani abu su yi maka aikin kirki in dai baka yi da kanka ba. Na sha faɗar wannan, an gayyace ni taro Abuja, manyan 'yan boko da manyan masu arziki in sun taru, in ce ku dinga yin aikin alheri tun kuna da rai. Ku shina ba dole ne 'ya'yanku su yi muku wani abu da zai amfane ku na sadaka jariya bayan mutuwarku ba. Na shiga rigingimu na rabon gado, wani yanzu yau shekara 15 abin da ya bari har yau ba a gama rigima, ba a gama rabawa ba, ana rigima. Kuma ba wani cikin 'ya'yansa ko matansa ko magadansa da suke tunanin a ware wani percentage cikin abin da ya bari a yi masallaci ko a yi makaranta ko a yi asibiti ko a ɗauki scholarship na wasu ɗalibai 'ya'yan talakawa marasa gata masu ƙoƙari su fita waje su je su karatu, mu samu ƙarin likitoci, mu samu ƙarin injiniyoyi, mu samu ƙarin masana fannoni daban-daban da za su zo su taimaka al'ummarsu da wannan kuɗi da aka bari maƙudai, amma an ban ma yara suna ta facaka. Wani tun kafin a binne shi aka fara faɗa akan wa zai ɗauki mota kaza, wa zai ɗauki mota kaza, har an sace ATM card ɗinsa kafin a kai shi makabarta. ‘Ya'yansa sun fara rigima akan dukiya. To wasu ba sa wasiya, wasiyan nan an maka ita amana aka baka. Sannan akwai shahada, yin shaida. Shaida dama Allah ya ta nanata ita ma shaida tana cikin amana. In an nemi ka ba da shaida, ka ba da shaida ta gaskiya, babu son zuciya, babu son rai. Amma yanzu shaidar zur da ƙaulin zur ya yawa. Mutum ya je ya faɗi abin da ba a yi ba, ko kuma ya ƙi faɗar abin da aka yi. Kusa yanzu shaida har da na siyarwa. Sai ka je ka ba mutum kuɗi ya zo ya ba da shaida, ko ya rubuta ƙarya, ko ya rubuta sharri. In muka duba hatta irin harkokin na namu na social media, irin abubuwan da ake zubawa da abubuwan da ake bazawa da abubuwan da ake rubutawa da yadda ake comment da liking da sauransu, za ga cewa babu amana kwata-kwata a cikin wannan lamarin. Kowa ya rubuta abin da ya ga dama, ya ciro abin da ya ga dama, ya yada abin da ya ga dama. Wai za a zagi annabi sai mutum ya yada. Ni ban ga hikimar yada ba. Malam, zan turo maka wani da ya zagi annabi ka ji mai faɗa, ce ba na buƙata. Ai kai kake yada kenan. Sai ka la'ance shi ka goge. Amma ka yada, ka yada shi cikin jama'a, ka ƙara ba shi ƙofa, abin ya bazama. Ko an faɗi wata mummunan magana ga musulunci, mutum sai ya je wai shi ma ya tura maka. A cika maka waya da shirman banza da shirman wofi. Komai mutum ya gani sai ya kwafa ya tura ma wani. To wannan kuskure ne babba. Sannan akwai alƙalanci, amana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙalai guda uku ne, biyu ‘yan wuta, ɗaya ɗan aljanna. To ya za a yi haka? To kowa alƙalai, ku masu alƙalai sai ku kaɗe kunnuwanku ku ji. Annabi ya kasa ku kashi uku, ya ce biyu ɗan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Sai ya ce wanda ya san gaskiya kuma ya yanke hukunci akan gaskiyar da ya sani, bincikensa ya nuna masa iya gaskiyar da ya sani ita ce kaza, kuma yanke hukunci akan wannan gaskiyar da ya sani ba tare da tsoro ko kwaɗayi ba, to wannan shine alƙali ɗan aljanna. Ko da ya yi kuskure wajen yanke hukuncin, mutuƙar iya abin da ya sani kenan na gaskiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi hukunci sai ya ce wa masu ƙara, to ku fa na yi hukunci ne gwargwadon abin da na saurara Da kuma hujjojin da aka gabatar min. Kai dalilin da yasa na baka gaskiya, saboda iya bincike da aka gabatar min da hujjojin da nake da su a hannu ya nuna kai ne mai gaskiya. To amma fa haƙiƙanin mai gaskiya Allah ne ya sani. Idan na yi maka hukunci akan na baka gaskiya, wannan fa ba zai wanke kai tsarkake ka a gaban Allah ba, in ka san kai ne baka da gaskiya. Abin duk da zan baka na haƙƙin wani, sakamakon hujjojin da ka gabatar sun fi ƙarfi, to wuta na yanka maka sai ka yi amansa a gaban Allah ranar alkiyama, in ka san ba naka ba ne. To kaga wannan shine alƙali wanda yake na gaskiya. Sannan alƙali na biyu wanda shi ɗan wuta ne, shine alƙalin da ya yi hukunci ma da jahilci. Ya yi hukuncin amma da jahilci, bai tsaya ya tantance, ya saurari hujjoji, ya bambance, ya tantance, ya yi taka tsantsan, ya bi a sannu har gaskiya ta bayyana a gare shi ba. Kawai ana kawo masa abu kawai sai ya hukunci. To wannan dan wuta ne, ko da ya dace da gaskiya, tunda ba gaskiya ya nufa ba, da jahilci yake wa mutane hukunci. Yanzu ko zaka ga alƙalai da neman mutum ake alƙalanci yana gudu, amma yanzu yadda ake naɗa alƙalai a wasu gurare, akwai wanda ma fa masinja ne ma aka mai da shi alƙali daga ba, masinjan alƙali ne. To kaga irin wannan akwai abin takaici ƙwarai da gaske. Dole ne masu ɗaukan alƙalai sai sun dinga tantance masu ilimi, kuma a ba su dama su dinga ƙara karatu da ilimi da bincike, ba kawai sanayya ko kuma soyayya ko kuma karɓar na gora ba. Duk waɗannan za su ɓata harkar alƙalanci kuma ba za su ba mutanen kirki dama ba. Haka kenan. Sannan na uku, wanda ya san gaskiya kuma ya take ta. A bincikensa da hujjojin da suke da su ya nuna wane ne yake da gaskiya, amma saboda sanayya ko saboda alfarma ko saboda ya karɓi wani abu ko saboda wannan yake so ko saboda soyayya ko kusanci ko ƙabilanci ko addini, sai ya ɗauki gaskiyar ta wani, saboda ba addinin su ɗaya ba, ko ba ƙabilar su ɗaya ba, ko ba yankin su ɗaya ba, ko ba jam'iyyar su ɗaya ba, ko ba ɗariƙar su ɗaya ba, ko ba addinin su ɗaya ba, ko kuma masoyi ne ko ɗan uwa ne ko makusanci ne ko mai gida ne ko ai wata alfarma daga sama ko kuma wato wani abu daban. To duk waɗannan mutum ya riga ya ci wuta balbal, kuma alƙalancinsa bai yi ba. Wal kitabatu, haka na rubutu shi ma amana ne. Duk mutumin da ya ce rubuta mun, yanzu nan wani haɗa rigima, kai ka zo ka ce ya rubuta mata ka saki ɗaya, sai ya rubuta uku. Aka naɗe takarda aka kai wa mata, ta kwashe ka ta tafi gida. Bayan an sulhunta aka zo aka ce ta koma, ta ce ai takarda uku aka rice, a shi fa ɗaya ce a rubuta. Aka kira mai rubutu, to kai me yasa kai haka? Wal yaktub bainakum katibun bil adl, me yasa kai haka? Ce ai kamar yaji ya ce uku ne. Ce to ba da ka gama ba sai ka sake karanta masa ya ji ba. To da haka yanzu ya hukunci, ya za a yi hukuncin da abin da shi mai gida ya faɗa a rubuta masa saki ɗaya, ko da ukun da shi wancan mai rubutu ya rubuta? Dole muka yi fatawa cewa a koma kan abin da mai gida yake nufi shine ɗaya, a rushe wannan biyu da shi wancan mai rubutu ya ci amana ya ƙara ba tare da an sa shi ba. Wa naqalul hadith, haka nan ciro magana, wani yayi magana yadda ya faɗa ka je ka isar da ita haka. Amma yanzu in kai magana ta minti 1, kafin ta zagaya ta koma minti 15. An dinga mata kwaskwarima, ana baɗa mata gishiri, ana sa mata magi, a sa mata kafi onga, ana sa mata kafi zabo. In ta gaskiya ce an dinga gutsire ta. Yanzu nan wani mai gida ya bugo min waya, akara makalla ka tada hankalin matata. Na ce me kuma ya faru? Wani wa'azi kai ka ziga matata. Na ce ni na san ma da matarka, tura min wa'azin in gani. Da ya tura min wa'azin sai na ga wa'azin na sakan 29 ne. Na ce to ni dai ban taɓa yin wa'azi sakan 29 ba. Na ce abin da ya faru, matarka ta yanko ne a cikin wani dogon wa'azi, sai ta yanki daidai inda ya mata daɗi, iya sakan 29 ta tura ma. Na ce amma wannan laccar da ka gani na yi ta ne a Katsina University, wato Alƙalam University na yi ta, kuma laccar kusan awa 2 ce da wani abu akan kishi a musulunci. Na yi wannan, na yi bayanin haƙoƙin maza da haƙoƙin mata da kashe-kashen kishi da abubuwan da mutum ya kamata ya kiyaye. To matarka sai ta gutsiri iya inda ya mata, inda na ce ba a haɗa mata a cikin gida ɗaya, mata biyu sai da izininsu. Na yi kuma sharhi, sai ta gutsiri iya nan ta ce to Mala ya ce tunda za ka ƙara aure dole ne ka nema min gidana.
Ce kaga na yi bayani dalla dalla, akwai wanda suke a haɗe su ce a rabe su, akwai wanda suke a rabe su ce a haɗe su, akwai wanda dama a haɗe ne, al'adar garin a haɗe ake tafiya, kaga ba su zo su ce ka raba su ba. Akwai al'ada kuma da araba ake tafiya, ba su zo su ce ka haɗa su ba. Akwai al'ada kuma da ana haɗawa ana rabawa. Akwai kuma inda sai ka nemi izinin mace ka ce to zan kawo ta gida kaza, da wacce za a kawo da wacce za a ba sai an yadda a haɗa su. Akwai lokacin da kai kanka in ka haɗa su zaka ga rigima ta yi yawa, zaka nemi ka raba su. Akwai lokacin da in ka raba su zaka ji ba daɗi, zaka nemi ka haɗa su. Duk da yi bayani dogo, amma matar nan sai ta yanki sakan 29 ta tura mijinta ta ce ga abin da malam ya ce. Na ce to zan tura maka link na lacce gaba ɗaya ka saurara ka ji inda aka yi bayani. Na ce dama yanzu mata da maza haka suke mana. In kai wa'azi kai bayanin haƙoƙin mata akan maza, haƙoƙin mata akan maza, sai mace ta gutsiri nan ta tura mijinta. In kai magana kuma kan haƙoƙin mata akan maza, sai su kuma mazan su gutsiri nan sai su tura matansu. Wato kowa ya fi so a taɓa ɗan uwansa. Mata sun fi son muka yi wa'azi a dira kan maza sai su ji daɗi. Hakanan su ma mata maza sun fi son za wa'azi a dira a yau mata kaca kaca sai su ji daɗi. To ai wa'azi ba dan wai kai miji ka ji daɗi ko mace ki ji daɗi ba ne. Akwai wanda ya zo ce malam duk wa'azinka kana goyon bayan mata. Na ce to, na ce yanzu kuma ne bugo mu ya ce shi kuma duk wa'azi na ana goyon bayan maza, ya dangana ga wani wa'azin ka ji. Wata ta bugo ta ce duk maza ake goyon baya a wa'azin da ake. Wani ya bugo kuma ya ce wai mata ake goyon baya. Na ce to kaga ya dangana ga wani wa'azin ka ji. Idan mutum ya ji wa'azi ana bayani akan haƙoƙin maza akan mata ya masa daɗi, sai yanki nan. Kowa sai yanki inda yake so. Ba za ku bar full lacca ɗin da muka yi ta tafi gaba ɗaya, saƙon ya je gaba ɗaya ba, sai kowa ya gutsira ya gugutsire, sai a dinga gutsira. Za mu yi lacca awa ɗaya sai kaga an maida ita sakan 29, an maida ta TikTok an tura. Wannan TikTok ɗin akwai bayani a kansa. To wannan amana ne ka dinga ciro maganan mutum, a daina gutsirewa ko a har haɗa, a haɗa magana guntuwa guntuwa, a haɗa magana, wato ka ga wata magana ta tashi daban. Yanzu wani irin yaran nan masu haɗa maganan Buhari ko wani shugaba ko wani gaba ne, ya yi jawabai ne a gurare daban-daban daban-daban a gurare daban-daban, amma yaron nan sai ya zo har haɗa, yana Buhari tambaya yana ba da amsa, kuma amsar wata ce fa daban, amma sai gugutsure gugutsure ta da wani abu wanda in ka gani za ka ga takaici, wato in ba a Najeriya ba ina ake wa shugaba haka. To irin waɗannan abubuwa suna nan wai da sunan yanci ake su. Sannan akwai al'asrar, mutumin da ya kira ka kuka zauna kai da shi ya gaya maka sirrinsa, to wannan sirrin amana ne, baya halatta ka ɗauki abin da mutum ya gaya maka na asiri ko na sirri ka je kuma ka gaya mutum kai zo. Shi yasa aka ce la akhafu sadiqi walakin akhafu sadiqa sadiqi. Wani ya ce ni bana tsoron abokina amma ina tsoron abokin abokina. Me ake nufi da wannan magana? Kai ne abu ya same ka na sirri, sai ka kira wanda ka aminta da shi ka gaya masa. Kai ka aminta da shi ka gaya masa, to shi ma ya aminta da wani. Ka ce zo, wata magana ce ta sirri amma na yadda da kai barin gaya ma. In ka gaya masa, shi ma ya je samu wani ya ce wata magana ce ta sirri, na yadda da kai barin gaya ma. Shi ma na ya je ce ina da wata magana ta sirri barin gaya ma. Da wannan kowa ya aminta da kowa ɗin nan, sai magana daga fadar shugaban kasa ka ji mai sai da tattasai yana faɗa cewa jiya shugaban kasa sun zauna da wani an yi bayani kaza. A bakin mai sai da tattasai a bakin tasha ko mai sai da shayi da burodi, ka ji yana maka bayanin abin da aka yi a abin nan State House. Da kaga wannan abin takaici ne, wato surutu mai yawa. Wani kuma zai ji daɗin miya, aikin ofis sai je gaya matarsa, kai hajiya ai yau mun je ofishin gwamna ko ofishin shugaban ƙasa ko ofishin jam'iyya an ce kaza an ce kaza an ce kaza. Ita kuma hajiya tana ta naɗa. Da an je gidan biki wajen taro cewa mijina ai nan kun saka jaka, shikenan ta baza a gidan biki. Wannan sirri da aka yi ko wannan taro da aka yi ko wani abu da aka tattauna, in haka ne a dinga sa mana taron shugaban ƙasa ɗin da cabinet ɗinsa a talabishin, so ake kowa ya san abin da ake tattauna. Amma fi so sai an gama an yanke sai a gaya 'yan jaridu ga abin da aka yanke. Amma yau sai ka ga duk waɗannan abubuwan wato suna nan suna ta yawo. Haka an risalat, mutumin da aka ba shi saƙo ya kai, aka baka saƙo ka kai, to wajibi ne ka kai saƙon nan inda aka ce ka kai, sanda aka ce ka kai, yadda aka ce ka kai, kaka buɗe.
Akwai wanda ake su da saƙo suna tafiya suna buɗewa suna leƙa. Akwai wanda aka aike shi da wata wasiƙa ya kawo min, ya buɗe, yayyayyayye gam ɗin ya koma ki koma. To sai je siyo wani envelope wanda ya fi wannan girma, sai zira wancan a ciki, sai silin wannan. Ina zuwa na buɗe na ga envelope guda ne, ka gaya min gaskiya, wannan envelope ba guda biyu aka baka ba, envelope ɗaya ne. Kai ka buɗe ka leƙa, da ka ji da ɗan tudu tudu shine ka buɗe ka leƙa kuma ka kasa liƙewa, shine ka siyo wani envelope ka sake tusa ta guda biyu. Allah akrama kalla dai an yi kuskure. In ce to aka ake ko ma me a ciki na ruwan ka ɗan ji tudu tudu envelope ka ɗauka daloli ne ko sterling pound ne ko kaza, ka buɗe saƙo kawai kai wa malam saƙo shikenan, ka ji da tudu, ba ruwanka da tudu na ko na me, saƙo ne aka ce ka kawo mun, sai kawai ka zo ka bani ka da bakin ka kai shiru. Amma ka ji saƙo mai tudu tudu a envelope sai ka buɗe ka leƙa kar makalla, kuma ya buɗe ya kasa liƙewa. To waɗannan abubuwa suna nan. Wasam'u, haka abin da ka jiyo, ko da kana hira ne ka ji ana faɗa wani gida, miji da mata suna ta faɗa, to kaka je masallaci kuma bayan asuba cika aje, wato makocina sun yi ta damba da matarsa, ai na jiyo wato jiya abin ba daɗi, ta naushe shi ya naushe ta, wai saka me naka a ciki? In ba ka yi musu addu'a Allah shirya su ba, me zaka abin da ka ji kuma zaka je ka yada. Haka basaru, wani ya dinga leƙawa cikin gidajen mutane sai ya hango wani abu, wani ma da ya hango sai ga ya ɗauko kyamara ya fara ɗauka, ya fara ɗauka. Yasa wata yarinya nan ta bugo tana mun kuka akan ta yarda da wani saurayinta, ta aminta da shi sosai. Shikenan sai suka yi video call, ita kuma tana zaune ne akan gado, babu ɗan kwali a kanta, kuma ta yi ɗaurin ƙirji. Sai suka yi video call ɗin aka, ashe shi recording yake. So da ya ɗauka shi kuma sai ya je ya aje matarsa ta ɗauka ta gani. Ita tana ga ta samu mai amana, ta saka masa jikinta. Ta ce ai ke ce kika ja duk wannan musifa, ke kika jawo. Ya mutum bai aure ki ba har ki zo kina nuna masa wani part na jikinki wanda baya halatta ya gani sai bayan aure? Wa yake da wata amanar da zai ɗauki wani hoto ya aje miki? So yanzu amana ta yi ƙaranci, duk da aka zauna sai a sassa kyamara. Akwai kyamara a zobe, akwai kyamara a agogo, akwai kyamara a gilas, akwai kyamara a links, akwai kyamara a jikin fanka, a jikin gulab. Komai yanzu inda mutum zai shiga sai ya yi taka tsantsan. Akwai waɗanda su kuma gogaggun karuwai ne, abin da suke so su ja hankalin wani mutumin kirki ya yi zina da su ko da so ɗaya ne, sai su yi bidiyo. Idan suka yi bidiyo to sun dinga karɓar kuɗi kenan a hannunsa har ƙarshen rayuwarsa. Sai su ɗan gutsuro bidiyon su tura mata, Alhaji nan fa da ka faɗa mun na fa yi bidiyo kuma na aje shi, na ba mutum bisa aje mun, saboda haka a ci gaba da biya na kuɗi, in ba haka ba zan tura iyalanka, zan kuma saki a social media. Yasa yanzu iskanci ko ba dan Allah ba ma ka bari, da ko dan mutuncinka ka bari. Ta karɓa kuɗi. Shi sa wani zaka ga wata karuwa na zuwa ofishinsa sai ga ya tsure, saboda ta masa bidiyo yana fasikanci da ita, ko ƙawarta ta musu bidiyo, sai ga ya tsure, ya dakatar da komai, ya je ya saurare ta. Ko me kake so in ka ba wannan karuwa za ta je ta karɓo maka ofishinsa. Saboda ya riga ya kuskure ya faɗa tarkon karuwa, kuma tana ta wujijjiga shi, tana wuji-wuji da shi. Wannan ko da mutum ya kare mutuncinsa sai wannan. Duk waɗannan abubuwa da muka lissafa, amana tana shiga cikin waɗannan abubuwa kuma tana taka rawa. Idan mutum kuma ya bai kula da ita ba, to ya ci amana. Malam Ibnul Jauzi yana cewa amana Alƙur'ani an kawo ta ta ɓangarori guda uku. Akwai amana da ma'anar farilla, abubuwan da Allah ya farlanta mana mu yi na addini. Shine a cikin Suratul Anfal aya ta 27, Allah ta'ala ce ya yi wallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Yace ku masu imani, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku ha'inci amanonin da aka danka muku, wato amanoni na addini. Sannan ya ce kuma ajiya ma ta zo da ma'anar amana a cikin Suratul Nisa aya ta 58. Allah ta'ala ce inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku ku miƙa amanoni, ku danka amanoni ga waɗanda suka amince muku suka ba ku amana. Wai za hakamtum bainan nas An tahkumu bil adl. In za ku yi hukunci tsakanin mutane kuwa, ku yi da adalci. Hakanan kuma al'ifatu wa siyana, wato kama kai da kare mutunci, shi ma ana kiransa amana. Yasa ce inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin wa inni alaihi laqawiyyun amin. Wato mutum ya zama mai ƙarfi ko mai amana. Kun ga a cikin kisa Annabi Musa, wannan yarinya da cikin ƴaƴan bawan Allah ɗin nan mutumin ƙasar Madiyan, wasu sun ce Annabi Shu'aibu ne, amma ba Annabi Shu'aibu ba ne, dan ba a zamanin Annabi Musa aka yi shi ba. Take cewa ya abatista ajirhu, baba ka ɗauke shi aiki, inna khaira man ista'jarta al-qawiyul amin. Mafi alherin wanda ake ɗauka aiki wato shine mai ƙarfi kuma mai amana. Shi sa Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi allazi itumina amanatahu wal yattaqillaha rabbahu wa la taktumu shahada. Allah ta'ala ya ce idan shashin ku ya amince wa shashi, to wanda aka amincewa ya ba da amanar da aka bashi kuma ya ji tsoron Allah mahaliccinsa, kar ku ɓoye shaida. Cikin Suratul Baqara aya ta 283. Hakanan kuma ayoyi ga sunan da yawa da Allah ta'ala ya ta magana ya bi muminai, wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, waɗanda suka zama masu kiyaye amanoninsu, masu kuma kiyaye alƙawuransu, suna cika riƙe amana kuma suna riƙe alƙawari. Allah ta'ala ya ba musu da wannan. Hakanan kuma Allah ta'ala ya ce inna ardunal amanata ala samawati wal ard, na bujiro da amana zuwa ga sammai da ƙasa. Fa abaina an yahmilnaha, suka ce ba za su iya ɗaukan amana ba, wa ashfaqana minha, suka ji tsoron ɗaukan amana. Wa hamalaha al insanu, amma ɗan adam shi ya ɗauki amana. Ɗan adam da ya ɗauki amana kuma ake zargin sa da shi ya ci amana, ya kasa kula da amana. Sannan akwai hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu akan muhimmancin amana. Daga ciki akwai hadisin da yake cewa ayatul munafiq thalath, alamomi sayin da ake gane munafiki da su guda uku ne. Za haddasa kadhaba, mutumin da in yana zance yake shirga ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, idan ya ɗau alƙawari yana saɓawa da gangan. Wa iza atumina khana, in an amince masa kuma ya ci amana. Wannan alama ce ta wato mutumin banza. Yace addil amanata ila man itamanaka, ka ba da amana ga wanda ya amince maka. Wala takhun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince, kaka ce sai ka rama ha'inci. A'a, arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisan, abubuwa guda huɗu halaye ne duk ba su da kyau. In aka samu mutum da ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki ko uku daga ciki ko huɗu, yanzu waɗannan halayen da Annabi ya ce ba su da kyau guda hudun nan, wani musulmi ne shi amma duk yana yin su, wani uku daga ciki yake yi, wani biyu daga ciki, wani ɗaya daga ciki, wani ma Allah ya so shi baya yin ko ɗaya, ko yana yin ma bai shahara da shi ba. Ce man kana fi khaslatun minhunna kana fi khaslatun minan nifaq hatta yada'aha. Wanda duk aka same shi da waɗannan siffofi ko halaye huɗu, to yana da siffar munafunci sai ya daina. Ina suke? Sai ce iza'atu mina khan, duk mutumin da aka amince masa ya ci amana. Wa iza haddasa kadhab, in yayi magana ya ƙarya. Wa iza ahada gadar, idan ya ɗau alƙawari sai yaudara. Wa iza khasama fajar, sannan idan rigima ta haɗa su sai ya fajara, wato ya ƙi yin sulhu. Duk mutum mai yawan husuma da mutane kuma a ta kiransa zuwa ga sulhu da zuwa ga zaman lafiya ya ƙi, to wannan alama ce ta cin amana. Huzaifatul Yamani yake cewa haddasana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisai, manzo Allah ya ba mu wasu labarai guda biyu. Ra'aitu ahadahuma wa ana antadhiru al-akhar, na ga ɗaya ina jiran ɗayan. Yace haddasana anna al-amanata nazala fi jazari qulubir rijal, Annabi ya gaya mana cewa amana ta sauka ne a cikin kwarmin zuciyar mazaje. A nan Allah ya sauke amana, amana ce ta fara shiga zuciyar mutum. Summa alimu min alqur'ani summa alimu min sunna, sai suka koyi Qur'ani suka koyi sunna. Wato ita amana ita ce foundation, sai Qur'ani ya zo kai, sai sunna ta zo kai. So da haka sai suka riƙe amana Qur'ani, suka riƙe amana sunna, suka riƙe amana iyalansu, suka riƙe amana matansu. Wa haddasana an raf'iha, ya ce mana za a ɗauke amana. Yanamun rajulun naumata, mutum zai kwanta bacci, fatuqbadul amanatu min qalbihi, sai a cire amanar. Fa yadhallu atharuha mislu atharil waqti, Sai kaga gurbin inda aka cire amanan ya zama kamar irin kumburin nan na hannu da in mutum ya yi aiki ake cewa kanta, alamar kanta ɗin nan da mutum ya yi aiki sha wahala za ka ga alamar hannunsa ya sai to haka haka an ɗauke amanar, amma an ɗabbar wani ɗan gurbin kamar an taɓa zama, wani abu ya taɓa zama a gurin. Thumma yanamun naumata, sannan ya ƙara kwanciya bacci. In ya ƙara kwanciya bacci, fatuqbadu, sai a ɗauke ragowar amanan ma. Fa yabqa fiha atharuha mislu atharil majali, sai kuma alamar sai ya zama kamar majal, majal atharul amali fil yad, irin alamar hannunka ya sha wahala a wajen aiki. Ka jamrin da harajtahu ala rijlika, kamar wato garwashin wuta ne da ka taka shi da kafa ka gurin ya kumbura, sai kaga kamar ya ja ruwa. To haka na aka siffanta gurin da amana ta sauka ta tashi, haka gurin zai kasance. Wa yusbihu nasu yatabaya'un, mutane za su wayi gari suna siye da siyarwa ko suna neman mulki. Fala yakadu ahadun yu'addil amanata, amma za a wayi gari da wuya ka samu wanda zaka bashi amana ya riƙe maka amana. Wata rana Sayyidina Umar ya ce da Allah yana son a nemo masa mutum mai amana za a bashi shugabanci. Sai wani ya je, wanda aka ba shi ya je ya sikirini din ya tantance, sai zai ga wani mutum baya fashin sallah, kullum yana sahun gaba, sai ba da sunansa. Sayyidina Umar ya tambaye shi, ta yaya ka gane wannan yana da amana? Ya ce baya fashin sallah. Ja, sallah wannan ba kansa yake ba. Ya ce za ka gane mai amana ne in abu uku ya haɗa ku. Harkar kuɗi. Harkar kuɗi na ke gane mai amana. Na biyu, idan kun yi doguwar tafiya da shi, kun yi dogon zama da shi, kun yi doguwar tafiya da shi. Na uku, idan auratayya ka aura daga gare shi ko ya aura daga gare ka, za ka ga ya riƙe maka amana ko ya ka riƙe masa amana. Amma kawai dan kaga mutum yana haka, yana ruku'u, yana sujjada, yana ɗago, yana tasowa, wannan ai baya nuna mai amana ne shi, ya nuna shi mai sallah ne. Ko ba sallah ake so a nan ba, sallah wannan tsakaninsa ne da Allah, amana kuma tsakaninsa ne da mutane. Da haka ka je ka sake nemo wani, inda iya wannan ne ka gani tare da shi, to baka san mutane ba. Kun ga ashe muna cikin wani irin yanayi da sai dai mu roƙi Allah ta'ala ya shiga lamarinmu dangane ga harkar amana. Ta yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Mata suna ta kuka, mazansu suna cin amanarsu, maza suna ta kuka, matan suna cin amanarsu, masu aiki, ma'aikata, 'yan siyasa, kowane lokaci ana ta kuka akan maganar yadda amana ta yi ƙaranci. So muna buƙatar a tsaya a kalli harkar nan da kyau, kuma mu gaya za mu gyara harkar amanan nan a tsakanin al'umma. Za mu buɗe layinmu domin mu saurari masu ta'aliki da masu ƙarin bayani, masu neman shawarwari da kuma hanyoyin da za mu bi mu ga cewa amana ta ƙara tabbatuwa tsakaninmu. Allah ya sa mu zama masu amana, kuma Allah ya sa mu kiyaye amanar da aka bamu, kuma Allah ya sa a kiyaye mana amanar da muka bayar. Yanzu mun buɗe layinmu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina lafiya?
Lafiya lau.
Wace ce daga ina?
Lubabatu ne daga Zaria.
To ki ɗan yi nisa da talabijin ɗin.
To.
To me ya faru, Libabatu?
Hello.
Ina jin ki, Libabatu.
Sannan malam, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina na kira ne in gaishe ka. Na ji daɗin shirin.
To kin ji an magana ya amana?
Na kira ne mu gaisa kuma ina jin daɗin shirye-shiryen ka.
To yanzu zaki magana mai Amana, amana, kina ji, Libabatu?
Ya aiki?
Tana sauraron talabijin ɗin da ta can talabijin take saurare ba ta waya ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, muna lafiya?
Lafiya ƙalau malam, yaya?
Wace ce daga ina?
Fatima ce daga Abuja.
To Fatima, kin ji ana magana akan amana, mahimmancin riƙon amana.
Aikan wallahi malam.
Eh, to me zaki ce? Ma
Ubangiji ya mana da gawa.
Ƙwarai.
Eh, ana ta cewa wasu mata ba sa riƙe wa mazansu amana, wasu maza ba sa riƙe wa matansu amana.
Haka ne.
Wasu kuma an ba su kuɗin jama'a ko ajiya ko rance ko aro sai su cinye.
Sosai ba.
To wace shawara zaki ba su?
To shawaran da zan bayar shine Allah Ubangiji ya ƙara sa mana asiri kuma ya sa mu riƙa riƙe amana ƙwarai da na mazajenmu da na maƙotanmu da na sauran 'yan uwa musulmai baki ɗaya.
To masha Allah, to mun gode.
Allah Ubangiji ya ƙara.
Amin, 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 mun gode. To wannan daga Abuja take, kuma ta ji bayanin da ake akan amana, kuma ta yi addu'a, ta yi kira akan da Allah a dinga kula da amana. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Na?
Wace ce daga ina?
Daga Nasarawa State ne. Aisha ne daga Nasarawa State.
To Aisha, kin ji ana magana akan amana. Na'am, to wani kira zaki ga mata da maza su ji tsoron Allah su dinga riƙe wa juna amana?
Ina magana. Eh to, tsoron Allah, mu mata mu ji tsoron Allah, mu ringa kiyaye duk abin da daga
Tana sauraron tan talabishin, shi yasa muryar tana da bambanci tsakanin ta waya da ta talabishin. Sai wannan ta fara zuwa wancan take zuwa, so da waya za a dinga amfani. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana lafiya? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Usaina ne daga Plateau.
To kina lafiya yar Filato?
Lafiya kalau malam.
To kin ji ana magana akan riƙon amana.
Eh, mun gode malam, Allah ya sa mu riƙe amana da gaskiya.
Amin, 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 yar Filato.
Yawwa, ƙara mana, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Lafiya lau aka wakalla.
Waye daga ina?
Sunana Abdulmalik Muhammad Manko daga Sokoto.
To malam, kana lafiya, ya Sokoton?
To Sokoto alhamdulillah malam. Mallam, maudu'i yau ana magana akan amana. Na ce da cewa lallai abun ga mutane suna da buƙata a ƙara.
Eh, to ya kamata, kaga ya kamata mu riƙe amana ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah, ya jama'a, ya iyali. Waye daga ina?
Ina daga Kebbi ne.
To waye, ya sunanka? Waye daga Kebbi? Ok, Malam Kabiru daga Kebbi. To kaji ana magana akan amana, me zaka ce?
Anas Attahiru daga Kebbi.
To ana Astahiru daga Kebbi, kana muna magana akan amana, mahimmancin kula da amana.
Eh, ni na son ne in ce game da wurin da kace wala ta kun man khanaka.
Eh. To me zaka ce?
Na ce duk inda ka ce wala ta kun man khanaka inna.
Eh.
Ka ce kada mutum ya hayyanci wanda ya hayyance shi.
Eh, ka karama ha'inci.
To yanzu da mutum na iya, ko da ka san cewa mutum yana cin amana, kana iya ka yi hankuri ka ƙyale shi.
A sai ka kai shi ƙara. Kana ji ko? To, abin nan ɗinsa ya yi tsawo da yawa, ba mu ji ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sannu, wace ce daga ina?
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Daga Yola, Hadiza.
To, Hadiza daga Yola, muna jinki.
Eh.
To, me zaki ce? Ana magana akan mahimmancin riƙe amana.
Ok, ina son tambaya ne, na ce kamar amanan nan shi ma ya shafi kamar ma'aikatan gwamnati haka?
Sosai, zuwa aiki da wuri, rashin ha'inci, kula da fayil.
Kamar zuwa da wuri, kamar su rashin zuwa aiki ko wani abu, duk yana cikin amana ne?
Sosai yana ciki. Kwanan nan aka gano ma'aikata na boge a wata jiha wajen mutum 70,000, duk an kore su, duk na boge ne. Kin ga ashe ma'aikata akwai ana saka na boge, kawai mutum sai ya ɗauki ofa ya ba matarsa, ya ba ɗansa, ya ba ƙaninsa, ya ba wayansa, suna ta ɗiban kuɗin gwamnati kuma suna zaune a gida ba sa zuwa aiki.
Haka.
To kin ga wannan ai cin amanar gwamnati ne, ga inda kuɗin mu yake tsiyayewa can.
Eh, haka.
Allah ya isar da muke, eh?
Zuwa aiki sosai ma duka ko?
Yau wato kin ga wannan ha'inci ne ai hajiya. Mutum ya zo ya ce a bashi aiki, baya zuwa aikin, kuma ana ɗiban kuɗin gwamnati ana bashi, ko bai ƙware ba, ko a siyan masa da ofa ɗin ma kawai.
Haka ne.
Kin ga wannan duk ha'inci ne, shi yake lalata ƙasa.
Haka ne.
Eh, to Allah, to amin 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 amin. To tana magana akan dai ma'aikata na boge da yanzu sun yawa a cikin harkar gwamnati. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye daga ina? Waye daga ina?
Eh, daga Bauchi ne, Aliyu ne daga Bauchi.
To Aliyu, kana lafiya?
Lafiya kalau.
To ya Baucin? Kaji muna magana akan amana, me zaka ce?
Eh, daga Bauchi, gaskiyar magana lallai amana an samu matsala. Lafiya kalau malam.
To kaji yanzu wata hajiya ta magana a Yola cewa ana samun ma'aikatan boge.
Wallahi amana tsakanin maza da mata duk an samu matsala malam. A yau kana magana ma wani kamar sirri. Eh.
Gaskiya ne. Saurare yake yi, yana sauraron talabishin ɗin yake saurare. In mutum yana waya ya daina mai da hankalinsa wajen talabishin ko a Facebook. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To sannu, kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Waye daga ina?
Ahmad Suleiman Rahama daga Katsina.
To kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Muna muku gaisuwa ta rasuwan a Sayyidi Abba Ruma.
Haka ne, aiko muna godiya.
Eh, to Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa. Kaji muna magana akan mahimmancin riƙon amana.
Ba shakka.
To me zaka ce?
To gaskiya riƙon amana kawai abu ne mai tsananin muhimmanci a addini.
Kwarai, ba ma kaga ya shiga rayuwa, harkar kasuwanci, harkar gwamnati, harkar siyasa, harkar aure, harkar rubutu, alƙalanci, shaidu, duka komai amana ta shiga ko'ina.
Ba shakka, ba shakka.
Eh, to Allah ba mu ikon kula.
Mun ji daɗin wannan faɗakarwa ba kaɗan ba.
To alhamdulillah.
Eh, tabbas Allah ya saka Allah ta'ala ya mana jagoranci wajen ƙara riƙon amana.
To mun gode, mun gode. Amin amin amin, mun gode. To har yanzu dai muna tattauna akan amana ɗin nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, waye daga ina?
Yahuza Usman da Doji sunana, daga jihar Katsina.
Ok, kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ka ji ana magana akan yadda amana ta taɓarɓare tsakaninmu.
Gaskiya ne, Allah shi wata mallam.
To me zaka ce?
Wahala yanzu a kowane ɓangare, ɓangaren kasuwa, ka ɗauko yaro ka sashi a cikin dukiya ya ci amana. A ɓangaren
To wasu sun ce kuma, kana ji alaji, kana ji alaji, wasu sun ce yaron ne baka gaya masa nawa zaka bashi haƙƙinsa, sai ka sa mutum a kanti baka gaya masa haƙƙinsa ba.
Eh, to wani lokacin kuma Allah shi wata mallam, mutane yan gefe haka suke buga yaran.
Ok, su ce alaji yana ta kuɗi kai.
Shi ma yana da kaza da sauran.
Eh, ya kamata kai ma ka dinga ha'inci, kana tara kai gida, kai sukuta, ka yi lafen.
Gaskiya ne, to kira na dai a nan wurin mutane su yi tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Cewa akwai ranar hisabi, akwai ranar sakamako.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A tsoron Allah, kowa ya tsoron Allah, mu koma ga Allah gaba ɗaya. Ni wannan yana da nasaba da irin matsalolin da muka shiga yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne wallahi, ga jaraba na mun gamu da ita iri iri.
To Allah shi yayi mana, Allah shi yayi mana.
To amin, To mun gode, mun gode.
Allah ya ba mu nasara.
Mun gode, mun gode, insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To, mun kusa zuwa ƙarshen. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, wace ce daga ina?
Daga Kano ne.
To, sai yanzu aka kira daga Kano. Wace ce?
Ummu Kulsum ne daga Kano.
To, Ummu Kulsum, kin ji ana magana akan amana, muhimmancin riƙon amana.
Gaskiya ne, amana ta yi karanci malam, musamman ga maza ma.
To, mata fa, ke ki ji tsoron Allah. Sai mata, maza kawai, ku mata fa?
Malam, ni dai to da ke namiji ne ya ci amana ta.
A to inda ka sha wahala nan zaka faɗa, gaskiya ne. Wato ke wanda ya ci amana ki maza ne, da haka duk maza ma masu laifi ne a gurin ki ko?
Gaskiya dai, saboda na amince kuma an zalunce ni, an ci amana ta.
Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. To, Allah ya tsare gaba.
Amin.
Allah ya mayar miki da alheri, Ummu Kulsum.
Amin ya rabbi malam.
To, masha Allah. To, Ummu Kulsum ta shigo a fusace. Ta samu wallahi rannan wata ta gaya min, ta ce ita ma wani saurayi ya zo, malam, mai ruwan ustazai, ya ɗage wandonsa haka ya aje gemu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ta ɗauki ATM ɗinta ta bashi, tana aiki, ya je kwashe kuɗin gaba ɗaya. Ta bashi pin ɗin, ya ce wai taranta masa ko nawa ne, taranta masa. Haka ranar wata ta kira ni rannan daga Kaduna, ita ma har hoton Ustaz ɗin ta turo min, ya je ya karɓe mata kuɗi. Ta turo min hotonsa, kuma na sa ni ce a bincika a nemo min inda yake. Na ta tura mutane, ya je ya karɓa. Wani maran nan daga Bauchi, wata ta kira shi ya ce wai shi sakatare na ne. Kai, ba ni da sakatare. Yawa jama'a ku lura, ba ni da sakatare. In na naɗa sakatare zan gaya muku sunansa da lamban wayarsa. Duk wanda ya ma wani waya ce shi sakatare na ne, ƙarya yake. Ya je dinga karɓar kuɗin matan nan, zai haɗa ta da ni, malai dinga karɓar kuɗinta. Sai da muka je Bauchi tukunna aka zo su ta ganni, kuma aka ce da Allah tana son magana. Malam, ya sakataren kan ce wani sakatare kuma? Ai wani ya ta abin nan cewa kaza, na ce ƙarya yake, ba ni da wani sakatare. In zan naɗa sakataren zan yi bayani, ni da kaina zan gabatar da shi, in faɗi sunansa kuma in sa mata takarda. To, muna ga nan za mu tsaya. Jama'a ya haƙuri, wanda suke kira ana ta shigowa da gudu da gudu. Mun samu kira yau daga Zaria, mun samu daga Jos, daga Abuja, daga Sokoto, daga Kebbi, daga Yola, daga Bauchi, daga Katsina, daga Kano. Duk muna godiya da waɗanda suka shigo da kuma waɗanda suka ba da gudunmawa. Fatanmu shine Allah ba mu ikon kiyaye amana, Allah kuma ya sa mu zama mun riƙe amana wasu a kanmu, kuma Allah ya sa mu ma amana da muka baya a riƙe mana. Allah kuma ya sa wannan sifa ko da an rasa ta gaba ɗaya, kada Allah ya sa a rasa ta tare da mu. Muna fata Allah ya gyara mana kurakuranmu ya kuma sa mu dace duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.